Nan zai Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita wannan gidan bibishin kowane gida. Ya zo a riwaya ta Kanzul Ummal na Muttaqil Hindi cewa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala kafin halicci Adamu alaihi salam, Allah ya halicci hasken manzon Allah tsira da aminci. Kuma hasken manzo da na Imamu Ali da Sayyida Zahra da Hassan da Husaini ya gabaci halitta Adamu da shekara 14,000 kafin halittarsa. Hamazin manzo hadisi yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta ga ƙofar aljanna cewa Muhammadu Rasulullah, Muhammadu shine manzon Allah, wa Aliyu safwatullahi, Ali shine hurmtaccen masoyin Ubangiji, wa Fadima ta sayyidatu nisa al'alamina, ma Fadima ta shigo mata aljanna, Al-Hasan wal Husaini sayyida shabab ahli janna, Hassan da Husaini su ne shugabannin samarin aljanna. Wato haka ya tunanin kafin ayyuka ka ce koko kafin wani, a tun duniyar ma ka hanta zo, ba ma wanda aka kakan mu asalin mu Adamu tun kafin a halicce shi, to rubuce ki ga aljanna. Waɗannan bayan Allah suna da wannan matsayi. Daga cikin abin da ke sun tunda a gurguje ne cewa kamar magana da ɗauko na hadisin cewa Fadima ta aje Husaini jariri ta shiga kici wurin hidima abinci, ko da ta dawo sai ta ga ta biɗi Husaini bata gan shi ba, ta jaga ko ina cikin gida bata gane ba, sai ta hoshe da kuka ta wurin ma'aiki. Ta zo ta ce ya Rasulullah, na aje Husaini in shiga kici in hito, amma na diba ban gane ba. Kai tsaye tana zuwa wurin ma'aiki tana manzo Allah bayani, sai ga malaka Jibril ya zo. Malaka Jibril ya sauka ce ya Allah, ya Rasulullah, Allah ya aiko ni kuma ya kure ka salam, Allah na gaida kai. Allah ce in faɗa ma ka faɗa ma Fatima ta yi hankuri ta yi shi, ba wani abu da sami Husaini a wannan al'amarin da ta gani ta rasa na rasa shi. Cewa dalili kuwa shine lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya aiko da ya aiko ni Jibril da tawagata in je in yi ma murna da samun Husaini, akwai ayarin mala'iku da sun karako ni. Bayan da nema wannan tahani'a ne koma, sai waɗanga mala'ikun da sun karako ni Jibril sai sun haka ma ƴan uwansu gori, suna cewa su Allah musu wani karimci wata ɗaukaka wadda bai ba kowa ba, Allah ya ko su yi manzo Allah murna samun jika Husaini wanda shine alamin addini. Yace bayan da aka yau kan sai ɗayan sauran mala'iku su ko sun kai ƙara ga Allah, sun kai Allah sai ya Allah, don Allah mana roƙonka ba mu dama mu ma mu je mu ga wannan jariri na manzon Allah. Yace sai waɗannan ayarin mala'ikun sai Allah amsa mace to ba haka za a yi ba, su zanna Allah zai umarci malaka Jibril ɗauko Husainin a je da shi sama, kowane malaka ya ji ba shi.
Allah ta'ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sai malaka ya ce a wannan lokacin sai na ɗauki Husaini na kai sama, mala'iku sun ka ziyarce shi, yanzu ya koma ɗakin gidan shi gane shi na bisa gane na nagartaka. To amma al'umma da ta wannan Husainin ba za ta iya mamaki ta ga cewa don me aka murna aka bakin ciki a ranar kisansa, wanda Allah subhanahu ta'ala da mala'iku suna alfahari da takama da shi. Sannan banda shi irin wasu irin mataki na biyu, akwai wani mala'ika cikin mala'iku Allah ana ce masa Fiɗarsu, wanda wannan mala'ika Allah ya bashi umarnin wani aiki, sai mala'ika ya yi jinkiri ga aikata aikin, sai Allah ya yi hushi da shi, ya sa aka kai ya karya masa hikayakai, sai aka zurgo shi ƙasan duniya cewa an yanke alaƙa da shi. Sai mala'ika Jibril alaihi salam Allah ya koshi a yayin lokacin yi mu manzon Allah murna na haifar Hussein. Sai mala'ika Jibril tare da ayar mala'iku sai suka isko mala'ika Fidar su gehe inda yake yana roƙon Allah ya shekara 70,000 yana roƙon Allah shi masa gafara akan wannan lahin Allah bai dibe shi ba. Sai Fidar su ya roƙi mala'ika ce mala'ika Jibril ina za ka? Yace za ni na wurin yi ma manzon Allah murna na samu Hussein, don haka ni za na tare da ayar mala'ika ce ina roƙonka don Allah ka taida ni inda manzon Allah, wala Allah kila in samu hita a wurinsa. Sai malaka Fidar sai bi malaka Jibril tare da ayari suka je gidan ma'aiki. Da suka je inda manzo Allah ya manzo Allah murna, sai malaka Jibril ya ce mai wannan malaka Fidar su kaji kaji ga abin da ya kasance a kansa kuma ga hukuncin da Allah ya mai. Sai manzo Allah ce ma malaka Fidar su ka shahi ka kanka, ka shahi kun da kikin Hussein da ka kanka, yanzu hukuma bisa ga matsayinka da martabarka da albarkar wannan jaririn. Sai Imam sai wannan malaka Fidar ya shahi hikakansa ga kuntukukin Imam Hussein, sai hikakan sun hukuma ya tashi tare da ayarin mala'iku tare da malaka Jibrilu, Allah ya fi masa. To da mutane za su san suna da irin waɗannan matsayi da girma a wurin Allah na kusanci da Allah, ba kawai don shi na jikan manzon Allah ba ne, da al'umma ta ce manzon Allah abin da shahe shi akan wannan lamari. Magana ta ƙarshe a kaina shine dangane akwai wani mutum cikin mabiyan Husaini ana ce mai wai shi Jamalu, wanda shi Jamalu ya kasance a garin Makka. Sai bayan da aka yi waƙen da aka yi a Karbala, sai ya dawo garin Makka yana ce dalluni ala baiti ali Muhammad, don Allah ku nuna mini gidan ƴaƴan manzon Allah. Sai mutane suka ce mai kai wane ne?
Ya ce ana Jamalu, ni ne Jamalu. Sun ce ƙarya haka, wala ba Jamalu ba ne, don Jamalu ba haka muka san shi da wannan munin siffa ba, ya yi baƙi ƙirin, hay'arsa da kamarsa ta canza. Ya ce to bari in ba ku labarin abin da a muhari. Ya ce ni na kasance tare da ayarin Husaini a lokacin kahin abin da zai gudana ya gudana. Ya ce wata rana sarkin Farisa ya taɓa ba shi kyautar ɗamara ta yaƙi. Ya ce ni kuma ina an jarabe ni, ina tsananin ƙamna ga wannan ɗamarar ta yaƙi, amma sai tun saboda kwarjinin Hussein ni kasa roƙo ne ya taimaka min da wannan ɗamara ɗin. Ya ce sai abin da ya gudana ya gudana a Karbala. Bayan an kashe zuri'an manzon Allah, gawawakin su na nan birjik a ciki a yashi a daji. Ya ce sai ni zo cikin ayarin masu kallo, kan 'yan kallon abin da aka wa 'ya'yan gidan manzon Allah. Ya ce da ni zo, ko da ni ga Husaini, sai abin wannan tunanin na wannan ɗamara sai ya zo min a zuciya. Sai na ga cewa to ai yanzu dama ta samu, tun daga Husaini yanzu ya kashe gawa, to yanzu ina iya ɗebe wannan ɗamarar da ke tare da shi. Ya ce kawai sai ni azama ni je inda Husaini tsinan ne yake cewa, sai na aza ƙafata bisa ƙirjin Husaini, na ɗan buɗe ɗamarar in ɗebe, ina hizga. Ya ce kuma a lokacin Husaini kansa daban, kutumbun jiki daban, kai daban. Ya ce sai na sa ƙafata na taka ƙirjinsa in ɗebe ɗamarar, ina tasgowa, sai na ga kawai ya sa hannu ne ya hizge wannan ɗamarar. Ya ce bayan da hizge wannan ɗamarar, sai ni yadda zan yi ƙwace ta ga hannu ne na kasa. Ni yadda zan yi na kasa, sai na tuno ina da ceru yuƙa a nan ga ƙuguna. Ya ce sai na ci ɗauko wannan yuƙar da ke ƙuguna, na aza na dahi abin gane, sai ni yanke yatsu ne don ɗauke da ina yanke mai yatsu. Ya ce kawai ko da na waiwaya ma wajen Furat, sai na ga ayarin dawaki da haske da annuri, wani ƙamshi ya bice. Ko da na ga wannan ayarin sai na ji tsoro, sai na kwanta cikin gawawwaki. Ya ce ina kwanta cikin gawawwaki, ba a jima ba sai na ji kawai ko da na tada kaina sai na ga manzon Allah. Na ga manzon Allah bisa doki, na ga Sayyidina Hamza, na ga Imam Ali, Imam Hassan tare da Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Ya ce sai manzon Allah ƙarami ce zo inda gangan jikin Husaini. Sai manzon Allah yake ce Sayyida Zahra ta ga wannan abin na cin mutunci da aka yi annabi, sai ta fashe da kuka. Ta ce ya Rasulullah, araftu qatil Husain, na san makashin Husaini, amma ban san wanda ya kace yatsunsa ba. Sai manzo Allah ya daga hannu ya ce, ya daga hannu ya ce ina kan Husaini? Ya ce kai tsaye sai na ga kan Husaini ga tafin hannun manzo Allah. Manzo Allah ɗauki ta kan ya ɗora bisa ga ƙirjin Imam Husaini, ya ce tashi yi bayani. Ya ce sai na ga Imam Husaini ya tashi zanne. Da tashi zanne sai da ta yi wa tambayar, sai Imam Husaini ya ce, Fatima ce, na san wanda kashe shi, makashin Husaini, tunda manzo Allah ka faɗa, amma ba san da ya katse mai hannu ba. Sai Husaini ya ce gashi nan maƙiyin Allah a bayana. Sai manzo Allah ce tashi yi bayani. Ya ce ya Rasulullah, wallahi ban zo da kan Husaini ba, ko don taimaka akan maƙiya ne, ko don wani abu. Abin da ya ja ni kawai yana da wata ɗamara ta yaƙi wadda ina tsananin son ta, kuma kwarjini hana in roƙe shi ita, don haka na ga cewa ban dama ta samu in ɗebe wannan ɗamara. Ya ce sai ni yi wannan yunƙurin, sai na yanke hannu, na yanke yatsu ne don ɗauki ɗamara. Ina wannan sai ka bayyana gare ni. Sai manzo Allah ya bugi ƙirji ne ya ce Allah shi la'ane ka, alqabbaha Allah wajhaka, Allah shi bakanta huskarka, Allah shi ma mummunan makoma. Yake don haka nake cewa dalluni ala baiti ali Muhammad, ku gwada min gidan iyalan gidan manzo Allah don in kama ƙafa gare su. Mutane sun ce ƙaraba mana gaba, baka da rabo duniya da kiyama. Wannan a taƙaice saboda abin da muke a kai na jawabin tattara abubuwa zan iya yankewa a nan.